Fitacciyar jarumin fina-finan Hausan nan Hadiza Aliyu Gabon ta durƙusa har ƙasa ta ba Mustapha Naburaska haƙuri.
Ai ko a rowa wata tafi wata. Sai ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya waje ɗaya.
Rahoton da muka samu na nuna cewa an yi nasarar sasanta tsakanin fitacciyar jaruman nan ta masana'antar Kannywood Hadiza Aliyu Gabon da abokin sana'ar ta Mustapha Naburaska. Jaridar nan ta Leadership ta rawaito cewa Naburaska ya yafe wa Gabon akan karar da ya shigar gaban kotu bayan ta duka gwiwa bibbiyu ta nemi yafiyarsa a harabar kotu a ranar Litinin ɗin da ta gabata. An rawaito cewa jami'an 'yan sanda sun kamo jarumar a jihar Kaduna bayan da kotun majistiri da ke zamanta a Kano ta bayar da umarnin kamo ta saboda ƙin amsa gayyatar kotun da ta yi a zaman da aka yi a ranar Litinin. Lauyan Gabon ya shigar da roƙo ga kotu kan ta janye shari'ar tun da dai an samu yin sulhu tsakanin waɗanda ke rikicin, kuma ta roƙe shi da ya yafe mata. Daga nan sai mai shari'a Muntar Ɗandago ya ja kunnen jarumar akan ƙin amsa gayyatar kotu da ta yi, yana mai cewa babu wani mutum a ƙasar nan da ya fi ƙarfin kotu ta gayyace shi ballantana ita. Ya ba da misalin cewa shugaban majalisar dattawa na ƙasa da babban sifetin 'yan sanda da makamantansu sun amsa gayyatar kotu daban-daban. Daga nan sai ya yanke hukuncin cewa nan da shekara guda idan aka ƙara jinta ko ganinta ta yi ko harara ga jarumi Naburaska, to kotu za ta kamo ta kuma ta hukunta ta. A baya dai mun kawo muku cewar jarumi Mustapha Naburaska ne ya shigar da ƙara a kotu kan zargin cin zarafinsa da barazana da ya ce Hadiza Gabon ɗin ta yi. An rawaito cewa Naburaska ya shigar da ƙara a kotu ne kai tsaye saboda yana fargabar 'yan sanda ba za su ɗauki mataki a kanta ba.
Ko da bai ji ba alabai ba da kasuwa. Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki. Da tsohuwa da jemage, da burburi da jemage ana yin fada akan taɓo. Taɓo na wane ne, taɓo na jemage, kai burburi ka san naka. Da burburi da yarinya, da tsohuwa da yarinya ana yin fada akan yaro. Yaro na wane ne, yaro na yarinya. Muna nan a Pyramid Radio, su ne sabuwa.